Kula irin wannan ai ba a kulawa, ba shine maudu'inmu ba. A shi kuma ya kula, ya ce ai wannan wato mu faɗe ta yadda muka saba nunun. Ya ce a haka ake nuna a garinku? Ta kalman da zai nuna ba kowa ba ne shi. Sai ya canza ya ce ra'un. Ce duba dai da kyau ka gani haka ake. Ya dawo ya ce lamun, wato duk wasu a masu kama da nan ta yi shi yake son rubutawa ya haka. Ya ce jama'a ku taho kusa, wannan ba tsayuwan wata ba ne daren farko? Sai suka ce i shi ne ya ci. Shi kenan ya ci muƙabala. Ya aka yi ya danna mai ilimi saboda baki da dabaru na makirci. Shi yasa Ahlus sunna ba sa kula wannan. An tambaya Ahmad bin Hanbal me yasa baka munazara da dan bid'a? Ya faɗi dalilin shi ciki ya nuna saboda awwam. Saboda awwam. Kuma na biyu zaka ɗaga darajar su ɗan bid'an ne yayi. In har ka tsaya ma wai kana munazara da su a nan, ɗaga darajar su zaka yi. Shi yasa waɗancan da suke maganin cewa a'a wai karatun boko haram ne ko ba haram ba ne mu zauna mai muƙabala, duk bai daga cikin tsari na Ahlus sunna. Wai a zauna a ta kwaɗa munazara a kai, wannan duk bai daga ciki a gaban awam. Amma idan kai nasiha ka zo yi, wannan nasiha sananna ce, babu laifi ka zo ka gaya wa mutum nasiha kan kaza da kaza. Ta yiwu ya yi difa'in kanshi da wata matsala ko da wani dalili wanda ba mai kwari ba, kai sai ka nuna a wannan dalilin ga inda yake, wannan irshadi kake yi mishi. Amma wanda dai mu muka sani yau ana cewa muƙabala, to shine nan ake nufi da munazara ana irin wannan muƙabala. Don haka kai ka zamo mai karantarwa, ka gina mutane akan usulai na sunna, ka jira ka ga abin da Allah zai yi. Ka yi naka ko ka bar shi ya nashi. Al'ummar ta Allah ce, ba ka fi shi kishinta ba. Amma a so a yi ta kwaɗa hayaniya da fauda da Dauda a cikin gari, duk a gigice, kamar yadda muka zamar da Ramadana dandalin shi. Wallahul musta'an. Muna tsoron ko shaiɗan ne yake mana tarko, tunda da Ramadan bai nan sai ya haɗa mana tarko. In Ramadan ya zo kar ka yadda sai ka yi biji-biji da wane. In Ramadan ya zo kar ka yadda lokacin baza wannan bayanin naka kenan, ka jira sai Ramadan. In haka zai zuba ma mutane a zuci, in Ramadan ya zo sai ya noke, dama gama haɗa tarkon shi. Maimakon mu yi Ramadana kamar yadda musulmin farko suka yi shi, cikin hudu'i da kwanciyar hankali da natsuwa da karatun Alkur'ani da kusantan Allah, sai Ramadanan ya zama mana a kife. Wuri ne na hayaniya da raddi da ɓatanci da suka da dauda cikin gari, bai ƙara maka komai ba na imani ko wani abu har watan ya wuce. Don haka ya kamata salafawa su cikin natsuwa suke kowane lokaci, kada wannan hayaniya ya canza su. Na farko dama babu ƙofar munazara. Eh, mun ji kuna cewa kaza, ku taho za mu yi magana a kan wane da wane, kamar yadda wani ya zunguro mana letar shi, za a yi magana kan Mursi da kan Ikwan da kan kaza, kamar ban ganta ba. Ta fi shekara 2 sake turo wata in ka ban ganta ba, ko kulawa ba na yi. Ai mun muna ta bayaninmu, don haka mai son ji ya ji, zai ji dalilanmu a ciki. Amma wai sai mun zo mun zauna da kai, kai kana ra'ayinka ni yana kan ra'ayina, to nan me za mu ɓata lokaci tunda kowa a kan abin shi yake. Mu ga adillanmu muna saki, kuma ba ra'ayi a ciki sai abin da musulmin farko suke kai. Walam yakun lahum qahrun wala dhil a'zam mimma tarakahum as-salaf ala tilkal jumla. Su waɗanda suke yan bid'a, ba abin da yake Ƙasƙantar da su, ya hana su saƙat, su kasa ɗagawa. Sai wannan bayanin da ake yi yanzu, ka ƙi kula su, ka ƙi kula su, ba za a yi munazara da su ba. Ya fi musu zafi fa fiye da komai. Ai ku kun san haka. Duk sanda kuka ƙi kula su, ba sa iya bacci, ba sa kullum sai su ce su zage ku nan, su zage ku nan. Duk wannan borin kunya ne da damuwa. Haka ga wanda yake ɗan bid'an da ya kai ga ƙin mai sallama ko ga ƙi mai sallama, shikenan ya kiɗime. To ba shikenan bayan ƙi mai sallama ka je ka harkan gabanka. A'a, to sai hankali ya tashi, zagi, ɓatanci, sun kafirta mu, sun ce su kaɗai suka iya. Waye ce? Duk kai ka faɗi wannan da bakinka, amma su dai ba su ce ba. Wannan duka dalilai ne da suke nuna shi ne ƙarshen zillan da suke samu, kai ƙi kula su. Haka ake son Ahlus sunna. Al-Imam Ahmad bin Hanbal sun roƙe shi, sun roƙe shi ya ba su dama su gana, ya ce la, babu buƙata, ba za mu gana ba. Wannan ya musu zafi, suka je suka dawo, su je su dawo. Ahmad bin Hanbal ya ce ba zai yi ba, gidan shi ma kar su shigo mai. In ka dawo nan wurin Barbahari, shi ma haka lokacin da Abul Hassan al-Ash'ari yake kan aqidan shi, wancan Dawud al-Asbahani ne ya zo wurin al-Imam Ahmad, ya bi ta ɗan shi, yayyayi Ahmad bin Hanbal ya toshe ƙofa, ya ƙi yadda. Shi kuma wannan al-Ash'ari ne da yake kan wancan tsohuwar aƙidar kafin ya dawo aƙida ta gaskiya, ya zo wurin Barbahari, Barbahari shi ma ya ce la, ni da kai babu buƙata, da Allah kai gaba, kowa harkan gaban sheki. Ya nuna shi fa ya tuba, roƙo suke ma Ahlus sunna su samu ganin su. Ya ce ba buƙata, ni dalilin da ya bayyana gare mu a kanka, mu mun san ka akan wancan aƙidar ne. Ya ce ya dawo itiqadi irin na Ahmad bin Hanbal da kaza, har sai daidai je ya rubuta littafi ya bayyana sabuwar aƙida da yake kai yanzu, irin ta da ta musulmin farko, ba irin tashi da ya yada ba na duniya da aka fi sanin shi da ita yau na Asha'ira. Sannan Barbahari ya kula shi, ba sa munazara da su, yana ƙasƙantar da sha'aninsu. Yanzu ba matsayi ba ne ma ka samu ganin fuskan al'imamul Bukhari? Ai matsayi ne a tarihinka, sai an rubuta shi, ka gana da al'imamul Bukhari. To ashe su Ahlus sunna ɗaukaka ne ma ka samu ganinsu ko ka samu ka haɗu da su, dama ce babba. To waɗannan su ‘yan bid'a duka abin da ake gudu na ba su dama, ana ta buga muhawara, ana buga muƙabala ɗin nan, ana gudun shubuha ce da za ta shiga cikin zukatan mutane, har da shi malamin sunnan da yake difa'i kan sunna, har shi shubuha tana iya shiga. Saboda su wa in ya ƙulu siffarsu ce wannan. Yanzu yana rakakatul qaul, ina ma zaka kula shi? Aka kula da su, dukkaninsu khutaba ne, dukkaninsu yan bid'a nan sun iya huɗuba, sun iya jawabi, sun iya jawabi. Wani yake cewa ka ni ba na sauraron tafsirin wane wane, ya faɗi wani malami cikin sunna, shi baya sauraro, amma wane wane ya iya bayani dalla dalla. Sai ya faɗi wani cikin yan bid'a yana ta mulmula carbin shi, yana ta bayani, yana mulmula carbi yana bayani, shi ya fi gane wannan. To shubuha ake tsoro ta zauna maka a zuci. Shubuha za ta iya maka shekara da shekaru ba, ka kasa faɗinta, ka kasa, tana nan tana maka ƙaiƙayi. Wata ran sai shaidan ya kaɗo wani ɗan shi cikin mutane ko mutanen shi, sai ya ɗan ƙarfafe ta da wata kalma. Bayan wani lokaci sai wani shi ma daga wani haka haka sai ta bayyana. Amma duk wanda suka zo mana da miyagun aƙidu na cewa ba ƙaddara ɗin nan, Ai duk shubuha ce ta shiga zuciyarsu daga waɗansu wanda ba musulmi ba, har ya kai ga sun bayyana man musulmi, har suka rinjayi musulmi, wasu daga cikin musulmi a kanta aka same su 'yan ƙadariya, amma da ba su da aƙidar. Kai sai da ta kai ga sun kwana 40 suna shakku ba sa sallah. Duk shubuha ce wannan. Me ya kai su? Munazara ga waɗanda suke ahlul batil. Shi yasa ko a maktaba ko labirari na musulmi Ahlus sunna, littafan yan bid'a ɓoye su ake, ba a sakin su gaban kowa, sai wanda ya kai iya mayyazewa tsakanin daidai da ba daidai ba, kuma ya cika sharuɗan karanta littafan. Me zai sa ka karanta? Za ka yi raddi ne, kuma kai ahali ne ga yin raddin, sai a baka dama. Na gaya muku a Dammatch wurin mai gadin shi a kulle ne ma, ba a shiga da mai gadin shi. In za ka shiga sai an maka tambayoyi, an gane an yadda da abin da za ka shiga yi kafin a baka dama ka shiga. Taimakonka aka yi fa, saboda nan gurin masu gini ne ke gini, an sa ƙarafuna nan wurin, da duwatsu masu nauyi can wurin, da siminti da bulo da duwa. Ka shiga wurin nan ba hulan kwano, babu jagorancin wanda ya san wurin, dutse zai iya faɗo ma a kai ka mutu. Za ka yi zuwa ka faɗa wani rami can ka wuce a rufe ka, komai zai iya faruwa da kai. Don haka taimakon ka ne ya ce kar ka wuce nan, akwai haɗari. In ku har sai ka wuce an ga dalilin, to sai a tabbatar hanyar na da lafiya, sannan kuma kai za ka iya wucewar lafiya lau ka dawo, sannan a sa maka kayan tsari, ga takalmin ruwa babba, ga wata hulan kwano nan mai kwari, ga yadda za ka wuce, sannan wanda ya san wurin ya ja maka hanya. Duk dan a taimake ka ne wannan. Amma ka zo kai ta faɗa, har wani wuri ne zan shiga a garin nan a hana ni kaza kaza kaza, wannan rashin kan gado ne ai. To haka nan addini ba ko ina zaka je ka faɗa ba, ba wurin kowa ba. Shi yasa ka samu Ahlus sunna, su ne masu son ka, masu taimakon ka, masu so ka tsira. Sai su ce kar ka shiga nan da haɗari. Sai shaidan ya ce kun ji ya zazzage su, ya ce ma duk waɗancan to da suke ciki su ba mutane ba ne, su ba san abin da suke ba, ya nuna ma su ka. Sai shaidan ya murɗa abin, ai ya zagi kowa ma, ya ce ma kowa bai iya ba ma, kar a shiga wurin kowa sai wurin shi. To munazara dai na yan bid'a abu ne wanda yake sananne. Kun san maganan nan ta magabata da muka daɗe muna ji na Muhammad bin Sirin cewa ashubahatu qawiyya wal qulubu da'ifa. Shubuha na da ƙarfi, zukata na da rauni. Shi kanshi toshe kunne yake yi in suka zo mai munazara, ya toshe kunne ba za a yi ba. Aya ce fa zan karanta ma, ya ce ko rabin aya za ka karanta, je ka da Allah, ba mu tattaunawa ni da kai. Kuma shi a matsayin shi na imami tabi'i wanda ya karatu wurin sahaban Annabi sallama yana tsoron shubha, balle mu a wannan zamani da shubha ce tafi yawa. Dan Allah mu taimaki kanmu jama'a, wannan munazara mu ƙyale ta, babu wani munazara. Amma kamar yadda nake cewa akwai bambancin munazara da munasaha. Kai mu mutum nasiha kan abu kaza, ka fitar mai da dalilai ya ji, kamar yadda muke yi da mutanen nan. Na ce musu lokaci yayi a kawo ƙarshen zaman, kawai za a fitar da duk bayanai a yi sallama, wanda ya ji to shikenan. Liya halaka man halaka an bayyana, shikenan. Su ji kunnen su ya dai ci ko to babu wani sauran uzuri. Don haka abin da za mu yi kenan na ƙarshe mu kammala wannan babi. Jiya ba mu samu damar bala Allah mai zuwa. Wannan dama dalilin kenan, don su ba su da abin faɗi ai. Su ba su cewa komai, su zaune kawai suke suna sauran. Ya ce to kaza fa, to kaza fa, kawai rudu wanda zaka gane ba su da madafa. Dama kai da baka ɗauki addini ya zamo maka alƙibla, ka zamo shine dandaninka ba, me za ka faɗo ciki kai? Dai fanjam fanjam.